Ana zargin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da hannu dumu-dumu wurin canza sunan Maryam Shetty da Mariya Bunkure a jerin sunayen ministocin Najeriya. A biyo mu don jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Ganduje ya bayyana dalilin cire sunan Maryam Shetty daga cikin ministoci, inda ya bayyana cewa lokacin da aka bayyana sunanta mutane sun yi ta cece-kuce a kafafen yaɗa labarai. Ya ƙara da cewa kuma an san cewa waɗannan kafafen na da tasiri sosai. Shugaban ƙungiyar, wato shugaban jam'iyyar ta APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ce surutan da mutanen jihar Kano suka riƙa yi a kafafen sada zumunta kan naɗin Maryam Shetty shine suka sa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya canza shawararsa a kanta ya naɗa a matsayin wadda zai naɗa a matsayin minista. An dai ta zargin cewa Ganduje ne ya taka muhimmiyar rawa wajen cire sunan Maryam ɗin da kuma maye gurbinta da na Mariya Mahmud Bunkure, wacce tsohuwar kwamishiniya ce a tsohuwar gwamnatinsa. Yayin da yake gana da manema labarai a gidansa da ke Abuja, Ganduje ya ce surutan da aka riƙa yi ne suka canja wato tunanin Tinubu akan ita Maryam Shetty ɗin. Shugaban ƙasan ya kira shi ya tambaye shi, ya ce ku kuka bayar da sunanta? Ganduje ya tabbatar masa da cewa ba shi ne ya bayar ba. Don haka ya tambaye shi ko ya santa, Gandujen ya ce bai santa ba. Sai ya ce to ta yaya aka yi aka shigar da sunanta in ba daga wajen ku take ba? In ji kenan shi shugaba Bola Ahmed Tinubu. A nan dai ya janye sunanta a faɗin Gandujen, inda ya nemi shawarar wacce zai maye gurbinta, tunda dole ya ce mace yake so a saka a gurin. Sannan Gandujen ya bashi sunan Dr. Mariya, tunda akalla ita sun yi aiki da ita kuma sun san ƙwarewarta, in ji Ganduje. Ganduje ya ce wajen wato zaɓarta sun yi la'akari da yankin da ta fito na Kano ta Kudu, wanda ya sha ƙorafin cewa a baya ana danne su. Kaga yanzu a cewar Gandujen sun yi adalci kenan. Sai dai ya ce duk da haka yana da ƙwarin gwiwar cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba zai bar Maryam ɗin haka ba, zai bata wani mukami a nan gaba. To kuma sai dai daga bisani sai aka hangi wani bidiyo na shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ɗin tare da ita Mariya Bunkure suna tattaunawa akan batun. Ko ya wannan al'amari yake? A biyo mu a cikin shirinmu na gaba domin jin yadda al'amuran za su ci gaba da kasancewa a tashar mu ta ARA Digital. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.